Rikicin Davido: da alamu Rarara kwangila ya karɓo don kawar da hankalin 'yan Arewa. Babiyana ta bankaɗo bidiyon Maris Borno. To a halin yanzu fa Davido da kuma Rarara rikicinsu ana zargin Rarara kwangila ya karɓo domin kawar da hankalin 'yan Arewa daga kan zanga-zangar da za su fita. Lalle akwai wasu abubuwa da suke ta bayyana a halin yanzu. To daga nan fa za mu kawo muku bidiyon Babiyana inda ake cewa ta bankaɗo bidiyon wata ƙawarsu, wato Maris Borno. Lalle wannan abu shine ke trending.
Ba wannan bidiyo da abin da Davido ya yi wanda Kahutu Rarara ya fito yake raddi akan ta ta kai sati. Amma me ya ɗauke shi tsawon lokaci har yanzu bai ya fito ya fara wannan ɓamɓarama da wannan haukan da ya yi? Magana ba kai ba gindi, ba ilimi kwata-kwata a cikinsa. Abu biyu nake zargi. Ana so a kawar da kai mutanen Arewa akan abu biyu. Na farko, ko ana so a kawar da kanmu akan protest. Na biyu kuma akan Abdulaziz Yari. A cikin biyu ɗaya na nan. Cause wannan ba haka kawai ba ne, ku tsaya ku yi nazari akai. To Kahutu Rarara, ka yi kuskure. Duka wannan abubuwan ba wanda za mu manta da shi. Hasali ma ka daɗa hura wutan su ne. A yi bincike kawai, kuma protest sai mun yi shi da yardan Allah. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Wai ya yi muna wawanci, ya yi menene, duk mu ɗauka cewa gaskiya ne. To kai kuma me zaka ce game da kanka? Ka faɗa muna waƙa ƙwara guda da ka taɓa hidawa wagga wadda ka ce ga ta kayi ta ne saboda ka gaya ma shugaban ƙasa cewa muna cikin matsalar tsaro. Ko da kake cewa an ɗauki mahaifiyarka, an yi wane ne, an yi wace ce, duk da an ka yi, akwai waƙa ɗaya da ka taɓa yi wadda kai ka san cewa voice ɗinka da kuma waƙanka suna shiga cikin saƙoƙi na Najeriya, ko ina da ko ina ana sauraron waƙoƙinka? Kuma in ka da kake cewa an ɗauki mahaifiyarka, an yi wane ne, an yi wace ce, duka still dai bai sa ka yi waƙa ko kuma ka yi wani abun a zo a gani ginshiƙi wanda zai nuna eh gashi kana ƙoƙari ka sanar da shugaban ƙasa cewa wai muna cikin matsalar tsaro ba. Babu ko guda da kai. To sai yanzu dan shi Davido ya zo ya yi, ya ɗauka ya kai wasu ƙasashe tallafi, wani irin tallafi ne wasu ƙasashe ba su bamu? To nawa shugabannin ƙasa su da kansu suka zuwa wasu ƙasashe suna neman agaji, suna neman taimako? Bashi wani iri abba a ciyo mana ba. Me yasa lokacin da ake zuwa cin bashi ba ka yi bidiyo kace shugabannin ƙasa bashi sukan da suka zuwa suna ciyo muna, zubar da kwance zane kace zubar da zane ne ko kwance zane ne ga mutum ya kai uwar shi ne ya kai hotonta ya nuna cewa ai zanen ta kwance ya zuwa daura mishi duka, me yasa baka gaya musu ba? Sai shi yanzu dan ya ɗauki kukan mu, abun da ka damu mu, bala'in mu wanda mun rasa yadda za mu yi da shi, muna neman Allah ya kawo mana agaji, ya ɗauka ya je ya kai dan ya nema muna taimako daga waɗannan ƙasashen waɗanda suka ba ku ba su suka. Dan me za a ce shi kuma yayi laifi? To mu ɗauka mun yadda shi laifi yayi, kai ka nuna muna abun da kai wanda zaka ce eh kai shi yayi laifi, kai kuma ga wanda kai na cewa ƙoƙari ne kai. So duk wanga maganganun da kaka yi mana kai Rarara, bai kamata ma a ce wai ka abun kunya ma ne mu gare mu mu zauna muna sauraren ka wai kana gaya mana cewa wai abun da Davido yayi wai yayi laifi ba. To in yanzu da aka cewa ai an ɗauki mutane an je an aje su, idan wani influencer ko kuma content creator ya ɗauki abu ya yi posting, ya ƙara yaɗawa ne saboda su waɗancan abin ya zama kamar yana funding ɗinsu kenan, yana sponsoring saboda yana taimaka musu, duniya na gani ko yana gani. Idan ba haka nan ne ba, duk mutanen da ake ɗauka ana kaiwa ana ajiwa, idan ba haka nan ba, wa zai iya sani? Ka kawo mutum guda da za a ce gashi wanda an ɗauke shi, gwamnati ta zo ta yi wani abun a zo a gani wanda an anso shi. Allah da ya kawo mana agaji kawai, Allah ya sauwaƙe. Amma Allah muna cikin matsala. Amma kafin ka kushe wani ka ce abun da ya yi bai yi ba, kai ka yi naka mu gani. Sai ka yi naka a ce gashi kai ga wanda ka yi, ehen, to mun san cewa lalle kai ka yi naka yunkuri, to ga wani can yana yin abun da ba daidai ba, bari kai ka gyara mishi. Amma kai babu abun da ka yi mana, ba kai komi ba. Amma kuma still wani ya zo ya yi, ko da abun banza ne ya yi, ai kai ba kai komi ba. Don haka kai baka da rights ɗin da zaka ce ka ce mishi wai ga abun da ya yi ko kuma mene. Sai ka bari sai in kai ma ka je ka yi naka ƙoƙari, idan ka yi, ehen, to sai ka zo ka ce mana kai kuma ga wanda zaka gai. Amma babu abun da ka yi, kuma yanzu dan wani ya ji ya yi wani abu kuma sai ka ce shi abun da ya ba daidai ba ne. To kenan dukan mu sai mu rungume hannuwa mu yi shiru kawai, mu zura idanu abubuwa su yi ta faruwa. Allah ya sauwaƙe kawai za mu ci, amma Allah ya kasan muna cikin haɗari. Ka ce content creators suna influencing, suna ɗauka, suna yin abu saboda su samu followers ko saboda su samu likes. Ko da a ce saboda su samu followers da likes ne suka yi, amma dai still abun na taimakon mu, abun na benefiting, saboda mu mun ga amfani ne. Ba dan da wasu ba, da yanzu mu ba mu kawo inda muke ba wallahi. Kuma a ƙoƙarin su da yaɗawa da suka yi da neman addu'o'i da neman agaji, shi yasa har wasu mu suke raye yanzu. Allah ya sauwaƙe.
Na gama kallo. Kuka ma bura uba.
Maza, maza, maza.
Ai ita ai wallahi duk mai buƙata ya yi min DM. Ita tana da wannan kashi a gindin da suka zauna suka
Wallahi gashi nan dai, ba ƙarya ba ƙare. Ita ce ko ba ita ce? Da ka rufa abin asiri ban yafe maka ba. Ita ce ko ba ita bace?
Na rantse Allah, wallahi ita ce, kuma ba editing ba ne, full video ne, video ne, ba wai ba.
Ina
Full video ne ba wai hoto ba tare da ita da
Ganin na haska ba na mutum ba ko har wata fa network ne. Ka taɓa ganin na haska update ɗin mutum ba na
Na rantse
Shalele, ki tura wa kin Abdul Ibrahim, kin Abdul. Gashi da yana off.
Ke sanda to ga dai ga sandan nan ga wanda ya fito da update nan.
Sanda. Sanda ba ta wani ba. Ki sanda sanda an sa.
Sanda hayo saman gidan. Okay, na manta ba za su baka kayo ba.
Na kashe
I love you.
Bura uba. Kai kai bura uba. To ai Maris ƙarshen ki ya zo kin daina wa TikTok.
Maris za
Billahi azimu Maris kin daina wa TikTok. Kin san Allah kamar da wasa muna gidan Bili ya ce a sa shi a babban allo muna ta mai iskanci aka isa shi kawai yana dan haska screenshot suka bani nashi suka sauke shi.
Ni kuma zan zama sai yaɗa shi ba da na ɗau alƙawari har a gidan.
Sannan kuma kin san me? Duk wani san suna zagi na Babiyana ita ma gashi ta kwanci 20. Namijin ma yana
Wallahi Amma namijin da ya yi mata wannan bidiyon Allah ya saka ma da alheri.
Gindi da gashi. Gindi da gashi. Duk masoyin Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan daraja Annabi ka tura wa mutum goma goma zuwa 20.
Ai kin san ta yi blocking ɗina ɗazun da muka ai kin san ni yanzu ta yi blocking ɗina da muka je gidan ta ɗazun da suna zagin a sun yi blocking ɗina.
Ni za ku zaga ku je ku zage na amma yanzu ya kai sa'an ku ne sa'an ku ne da za ku zage shi.
Ai ita ma sauran ita saniyar nata zai fito.
An jima zan haska waya na ne wallahi tsaya ta dawo daga aiki zan wata waya in dole za ku Wallahi.
Wallahi ya haska shi ya haska shi. Wallahi nata ne ba edit ba bidiyo ne ga muryar ta.
Ba ita ba ce kada Allah ya bani ikon gamawa da duniya lafiya.
Ga muryar ta nan ma ga ma muryar ta nan ma.
Ni ma na faɗa oh ita bace Allah ya mata sakayya.
Namiji ne bai
Namiji ne.
Na faɗa.
Tura ta ta koma gefe.
Ai san wallahi da yake ni kin san ma mai bata mun bare ma da yake dole wata ya ta ma san yana mata bidiyon.
Na faɗa Ba zai kwasto ba.
Ai TikTok ma sai dai a Facebook bari za a yada a Facebook zai shiga. Kar ki damu yanzu zai shiga.
Kun san alƙawari na muku tsaya ku ji ku tsaya ku ji kun san alƙawari na muku nace da izinin Allah ba zan ƙara Amma wallahi sai na posta nata.
Kaga sa musu page ɗinta.
Sa musu page ɗinta su je su gani ga mai buƙata ya biya mu tura mai. Wallahi duk mai so yi min magana through WhatsApp ni kuma na rantse da Allah
Ka je kawai ka ansa na wakilta ka ka je ka yi kama an jima in je.
Wallahi duk mai so ya min magana ta WhatsApp sai na tura mai. Mu ba mu amsan kuɗi.
Ni za ku kwanci ki da ci mutunci
Kamata dan Allah ta
Jikin armiya ina ya ga darajar da za a wannan ɗin.
Na'am ai ba na
Ya kuke?
Zan sake shi yadda kika san komai.
Mazugal. Local man karka damu. Ai local man karka damu kawai zaka ji ni karam. Local man karka damu za a tura ma.
Fansa har gida.
Sai ko sanda Allah ya kara ma albarka.
Ni ban ga
Allah shi kara ma albarka sanda.
Fansa har gida.
Wallahi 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 za su gane Allah ɗaya ne. Billahi wallahi shi ne ba zai yi.
Dan da ya shi ba za ta yi ba.
Wai dama Maris ba musulma bace arniya ce.
A taɓa ni a ce ba za a gani a ƙarya
Ana ba mu tukuwa.
Tura uba ai Maris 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 sorry Maris wallahi Maris kin shiga uku. Billahi
Me cewa gindi a waje
Ku nemo mun nan ba ma sai kura mata ta WhatsApp ta gani. Ku nemo mun nan ba ma sai kura mata ta WhatsApp.
Tsaya mana kin san me zai faru sanda dan Allah ka je ka tura ko da wani account ne tunda wannan ba za su baka kai ba ka ga mana ya ce aka ka samu bidiyon nan ai ya ce ko da halin ka ne ya samu kuma shi ya fitar da shi.
Ya je
ya mana ya ce aka bidiyon nan ta
Ai ba ma sai mun yanda aka samu ba kawai mun
Ke ni kan ma kai mai shirin din sunan shi tsaya ka ji ka daina ma faɗin sunan shi kwandali ne
Ai kake mamaki ma da 3,000 aka fito da shi.
Ka daina ma wannan din sunan shi.
Ai Usaini kana da magana kai.
Bar shi ka tsaya ka ji a bar shi ni ce na Kan ma ka ƙara magana wai wani ban san ya shiga cikin
Magana ta kare.
Kuma yanda za a yi.
A bar shi ni ce na
Magana haska ai ke kika haska ke kika fito da shi ke kika watsa.
Magana kenan kawai. Ban san ya shiga cikin cakwakiya sanda ya zauna ya huta sanda ka zauna ka yi bacci yi baccin ka da
Ta bakin yaro baya sanda.
Wallahi ba
Ai ba san.
Dole a ce ta tura na Babiyana ita saboda ta samu kuɗin kashewa a shekarar makaruwa ce.
Shaɓa shaɓa.
Wallahi.
Sunan wani abokin shaɓa shaɓa.
Yawa ga account ɗinta nan. Dan roƙa musu idan sun tashi gani da kyau.
Gaskiya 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 ko wasu sutura duniya ce. Allah ya ƙara mana sutura.
Ai, ni za ta yi wa hauka don uwar mamata su je su zaga babban mutum su zage kuma su fitar da tsaricin mace don gutsun uwarku wallahi yanzu kuka fara gani. Yawwa. Ni kun taɓa
Ke ya mutsiya ce ba rabu da ita.
In zo da ba za
Shaɓa shaɓa kaya sun sauka.
Ni sha gaba ɗaya ma kin fara ba mu.
Wani ban in baka tsoro fa ke fa ai dai haka ne.
Ai.